العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيئنا وبهجة قلوبنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, a wannan yammaci na Litinin, yau muna 7 ga wannan wata mai albarka, watan Shaban, shekara ta 1447 bayan hijira annabin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da nawa ga wata na Bature? 26 ko? Ga 26? Yawa, ga watan ɗaya, watan Januwari kenan, shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi da mahaifiyarsa Sayyida Maryam alaihi salam. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Litinin muna karanta littafin hadisi ne ko na Mizanin Hikima. Amma kamar yadda muka ce za mu ci gaba da karatun littafin Wuturiya idan muna tawakkuin mu kammala shi kamun shigowar watan Ramadana. So da haka yau ma za mu ci gaba da karatun littafin mu na Wuturiya. Amma kamun mu ci gaba da karatunmu akwai ɗan bayani da nake so na mai muhimmanci. Zan iya cewa abinda ban taɓa yi ba kuma ban saba yi ba shine in an yi magana ko in wani ya ji mun faɗi wani abu ya yi magana a kai mu mushi raddi. To yanzu ma ba raddi za mu yi ba, don ni a iya fahimta na, duk wanda yake ganin cewa yana da wata fahimta tashi, to ya kamata ya san akwai wanda shi kuma fahimtar tashi ba irin ta wannan bace. In kuka zauna aji ɗaya aka karantar da ku, yanda kai za ka fahimta daban da yanda abokin karatunka zai fahimta. Kuna gaban malami ɗaya, yanda za ka fahimta daban da yanda abokin karatunka zai fahimta. To abin da ya sa na ce zan zauna in yi magana a kai a taƙaice ko da minti 5, akwai wata uwa daga Kano da ta aiko min da karatu da muka yi makon da ya gabata. A cikin karatun mun yi magana akan ƙarin gashi, cewa wannan hadisin da ake magana, alwasilatu a nan da alwasilu ko kuma mustausila, yana magana ne akan wanda yake haɗa namiji da mace a matsayin kawali, ko kuma macen da take haɗa namiji da mace a matsayin kawaliya, su ne Annabi ya tsine ma. To bayan ta aiko min, sai ta aiko min da magana da wani yayi. To ba zan ce mushi malami ba, domin bai yi aikin malamai ba. Malami bai ganin cewa ya san komi. Duk wanda yake ganin ya san komi to ba malami ba ne. Wa fauka kulli zi ilimin alimin. Duk yanda kake ganin kana da ilimi, to akwai wani mai ilimin sama da kai. Sannan wanda ya san abin da ake nufi da karatu, ya san shi karatu ana yin sa ne minal mahadi ilal lahadi, daga zanin goyo har zuwa sanda mutum ya shiga cikin kabari, sannan mutum a ce karatu ya ƙare, tun daga sanda aka haife ka har ka mutu. To yi magana cewa maganan da na faɗa, wannan fassara tawa, duk duniya a littafai ko a sunna ko a shi'a babu, wai shi ɗan ɗariƙa ne, wai yadda yake faɗa. To in ɗan ɗariƙa ne ko, ni na san duk iya ɗariƙar mutum, in dai ɗariƙa ce, to in ka kai wurin Sidi Abdulkadir dole ka tike a nan. To Sidi Abdulkadir yana cewa yanda Allah yake faɗa ɗin nan, wa ma utitu min ilmi illa qalil, ya ce to shi yana ganin abinda Allah ya bashi na sani bai kai a kira shi a matsayin ɗalibi ba ma, balle a kira shi a matsayin malami.
So da haka a ɓangaren ɗariƙa ba abin da ake fara koya maka kamun zikirin ma, to sai an koya maka ladabi da tarbiyya cewa kai ba kowa ba ne. Maƙuran ma'arifa da ake magana a ma'arifa shine ka zama kai ba kowa ba. Sai ka mai da kanka ba kowa ba sannan ka san abin da ake so ka sani. Saboda haka shi ya sanya ni ce to zan tsaya ko da minti 5 ko 10 don ya san cewa alhamdulillahi muna godiya ga Allah. Wallahi ni ina ganin ban kai matsayin ma ɗalibin ba, balle na zama ɗalibi. Ban kai matsayin wannan ba kwata-kwata. Malamanmu suna nan an san su, abokan karatunmu suna nan an san su. Amma abin da ya sa zan yi maganan a kai, saboda maganan da ya nuna cewa babu hujja. Akwai malamai kaman 128 wanda duk sun fassara wannan hadisin la'anallahu wasilatu wal mustausala da cewa mace mai haɗa maza da mata ita ake nufi. An gane Hausan? Da kuma namiji mai haɗa maza da mata shi ake nufi. Amma zan ɗauko guda biyu ne rak, saboda ya ce a ɓangaren ahalul baitin ma da na yi magana a kai babu wannan hujja kwata-kwata. Bai san me ake nufi da ahalul baiti ba, bai san abin da ake nufi da makarantar ahalul baiti ba, bai san kuma abin da ake nufi da makarantar Shi'a generally ba. A ɓangaren Shi'a akwai littafai da ake kira alkutubul mu'tabira, wanda yake su ne mu'tabara da ake kallon su a ɗauki hukunci daga ciki. Kuma a mazhabar Shi'a a ƙa'ida in kai kuskure to sunan shi kuskure, dole sai ka zo ka gyara. Mun sha faɗa a nan, akwai karatun da na yi na kawo maganan tarihin Malam Ibrahim na Tsugune, wani jikan ma Nasir Kabara ya min gyara a kai cewa ai wannan abin da na faɗa kan ma Nasir Kabara ya faru akan Malam Ibrahim na Tsugune. Ko muka yi magana a nan, na yi magana akan tarihin masarautar Kano. Mai girma magayakin Kano ya min gyara akan tarihin, na kuma zo na ƙara gyarawa. Saboda haka mu abin da aka koya mana, kowane lokaci in kai kuskure ka gyara, amma ba a koya mana sunkuyawa ga wanda yake son ya ci mutuncinka ba, kuma ba a koya mana sallama ma wanda ka fi shi hujja ba. Domin inda ana sallamawa, da kakana Imam Hassan alaihi salatu wasalam da bai yadda an ba shi guba ba. Da ana sallamawa, da shi ɗan uwan kakan nawa Imam Hussein alaihi salam shi ma da bai mutu a Karbala ba. To amma ba a sallama ba. Saboda haka ina na matsayina na almajiri, kuma ya kamata ya san a ɓangaren ahalul baiti ko ɓangaren Shi'a generally da Zaidiya da duk ɓangarorin Shi'a da Imamiya da kowanne, shi karatu yana da mataki-mataki. Idan ka fara karatu kana ɗalibi, haka kai inda za a rinka kiranka da suna kai ka kai siƙatul Islam, siƙatul muhaddisin, kamar yadda ake cewa wanda ya Mafatihul Jinan, Shak Abbasul Ummi, ana ce mai siƙatul muhaddisina. Ka kai a ringa kiranka da suna Hujjatullah, ka kai a ringa kiranka da suna al-Ustaz, shine bayan kai hujja ne, to kuma kana karantarwa a jami'a ko a hauza ma'ana. Sannan ka kai matsayin shekh, sannan ka kai matsayin ayatullah. To in ka kai matsayin ayatullahi ma, ba za a kira ka da ayatullahi ba sai ka rubuta risala fiqhiyya. In ka rubuta risala fiqhiyya ka kai ayatullahi. To daga nan kuma idan ya zamana waɗanda su ma sun kai irin wannan matsayin, kuma ila yau suna ɗaukan karatu a gurinka, to sai a ƙara da kai gaba, ka zama ayatullahi al'uzma ko marji'ul a'la. Saboda haka tsarin karatu na hauza, duk wanda ya ji yana danganta kanshi da ɓangaren Ahlul Baiti, daga yau ya kamata ya san ba a ma wanda ya karatu a ɓangaren Ahlul Baiti kutse haka nan kawai. In ka ji mun faɗa abu gwargwadon iko, to mun sani muna da hujja. Saboda mu a ɓangaren mu, a ɓangaren Ahlul Baiti, fahimtar mu ita ce In kai ma Annabi ƙarya, wankan janaba ya kama kama. Wanda suka tsaurara kenan. Wanda suka sauƙaƙa shine suka ce in kai ma Annabi ƙarya, to alaularka ta warware. Wannan ƙarya kuwa da gangan in ka fassara abin da ba haka yake nufi ba, shi ma ya shiga cikin ƙarya, alaularka ta warware. Idan kana azumi, kai ma Annabi ƙarya ko ɗaya daga cikin imamai, azuminka ya karye, ramuwa ta kama ka. Saboda haka mu kada ya ɗauka wai in ya ji mun faɗi magana muna faɗa ne haka nan kawai don mun ji daɗin mu faɗa. Ba haka nan muke faɗin magana ba. In mun faɗi magana muna da hujja sabita wadda yake kuma mu'tamada, ba haka nan muke faɗin abu ba. Za ka fara karatu tun daga muqaddimat, ka yi nisa ka je suduhat, ka yi nisa ka tafi bahasul dahil, bahasul kharij, wane ne wane ne, karatu ne marhala marhala. Kada ya ɗauka wai in muna karatu kawai muna faɗin abin da muka fahimta namu ne na ƙashin kanmu. Ba a haka. A ɓangaren Ahlul Baiti dole sai kana da wata hujja. Kuma ko ka samu ruwaya, idan baka samu wani malami wanda ya fassara ba, to kai in baka kai matsayin Ayatullahi ba, ba za ka yi fassara haka nan ba. Sai ka dogara da fassarar wanda ya kai matsayin Ayatullahi. Shi ya sanya Ayatullahi Sistani a 2004 an yi wata tarzoma a Iraki bayan an kori Saddam. Ƙasan ta yamutse, a rasa yadda za a yi. Duk abin da Amerika za ta yi, ta yi, ta gaza. Sai aka ce yanzu ba abin da ya rage, in dai ana so ƙasa ta zauna lafiya, sai dai abu ta hannun Ayatollah Sistani. Ya ɗauki biro kawai, abin da ya rubuta, ya ce inna hadhihi tadahuratul muharrama, kawai ya rubuta Ali Sistani al-Husaini, kawai shikenan. Wannan fito na fitan da ake yi da wannan zanga-zangar haramun ce. Gari ya waye ba wanda ya ƙara fitowa, ko kare bai fito ba. Saboda a mazhabar Ahlul Baita akwai shugabanci. Duk abin da za ka yi dole sai akwai fatawa da ka dogara da ita na wanda yake ya kai matsayin da Shehu Usmana Ihya'us Sunna ya faɗa, man qallada bi aliman laqiyallahu saliman. To dole sai ka san malami masanin Alƙur'ani, masanin sunna, kuma taƙiyi, domin a ɓangaren Ahlul Baiti ko ka haɗa duka sharuɗan ilimi, in ba a shaide ka da tsoron Allah ba, to ba za ka kai mustawan Ayatollah balle kai fatawa. An gane Hausa? Saboda haka, haka yake a gurinmu. Haka kuma Shehu Tijjani ya koya mana a ɗariƙa. Haka magabatanmu duka suka koya mana a ɗariƙa. Alhamdulillahi, na je hauzar Ƙum, na ga yadda take, na nemi albarkar da zan nema. Na je hauzan Karbala, na je Samura, na je na Najaf, na je duk hauzozi har na Saudi Arabia, man daga ta Sharqiya, na je hauzan su. Mun samu abin da za mu samu, mun gode ma Allah. Wannan kuma shine ya hana har yanzu Amerika ta samu nasara a kan jama'ar Iran, domin da an fito ana wannan zanga-zanga, kwana biyu, uku, huɗu aka yi wani lokaci, Ayatullahi ɗaya in ya ba da fatawa, na biyu ya bayar, na uku ya bayar, za ga ba kowa, domin duk mai takalidi da shi dole ya bi fatawarsa. Shi sa mazhabar Imamiyya, idan za ka ba da fatawa kana raye ne, kana mutuwa fatawarka ta mutu da kai, sai dai in fatawar da bata saba ma da magabatanka ba. An gane Hausa? Saboda haka ya kamata kuma ya san hujja na ilimi. Akwai hujja aƙaliya wadda a hankali kawai ake bayarwa. Akwai hujja diniya wadda yake wannan ta addini ce. A addinin ma akwai hujja ilmiya wadda yake ita hujja ce ta ilimi a addinin. Sannan akwai hujja fiqhiyya, akwai hujja shafawiyya. Akwai wadda ta fiqihu ce, akwai hujja ta baki, ko a tarihi akwai tarihin baka. Sannan akwai hujja lugawiyya wanda luggar ake so a aje ta a ma'auni, a yi kwatsa-kwatsa da ita, a fahimci abin da ya kamata. Saboda haka ya kamata in za a yi magana, mutum ya yi magana a matsayin ya san abu. Jahilci ne mutum ya kira kanshi ya fi kowa sani, ko kuma ya ce a babu kwata-kwata. Wannan ƙarya ne. Ba wanda ya sai ce babu wani abu a rubuce, domin iya abin da ka sani, iya abin da Allah ya sanar da kai ne.
La'anallahu alwasilatu wal mustawsala. Wannan hadisin, bari in fara da malami wanda yake na ɓangare ne na Ahlus sunna, kowa ya san shi. Akwai wani malami da ya littafi ya sa mai Mutasar na al-Muzanni, Mutasar al-Muzanni, malami ne babba, an san shi. Shi al-Muzanni shine Isma'il bin Yahaya. Muzna ɗin gari ne nasu, garinsu ne. To sai wani malami ya yi sharhin wannan Mutasar ɗin nashi, kamar yanda Shehu Halilu ya yi Mutasar, aka samu su Mawahibul Jalil, aka samu su Jawahirul Ikilil, aka samu su Hashiyatu Dasuki da iririnsu. To da yayi wannan, sai aka samu wani malami, babban malami, ya sharhi. Wannan malamin shine Muhammad bin Ali bin Muhammad Al-Mawardi, wanda kowa ya san Sheikh Mawardi. In dai mutum ya karatu a ɓangaren sunna ya kuma yi bincike, ya san shi. Malami ne daga cikin malaman ƙarni na biyu a mazhabar Shafi'iyya. Ya rubuta littafi da ake kiran littafin da suna Alhawil Kabir. Alhawil Kabir sunan littafin kenan. A mujalladi na 9, shafi na 164, ya kawo wannan bayanin da zan kawo. Babin da ya kawo shine babun nahyi min tadlisul uyubi, babin da ke hani akan akwai aibi a abu ka ɓoye, fil biyu inda za ka sai da abu. Abu na da aibi sai ka ɓoye, haramun ne. To a ciki ne ya kawo wannan. Shi wannan bawan Allah Almawardi, wanda kowa ya san shi, ya rasu, an haife shi kai shekara ta 163 bayan hijira. Ma'ana an haife shi shekara 153 bayan wafatin manzan Allah kenan, sallallahu alaihi wasallama. Kaga kenan shekara fiye da 1000 da kusan 400 yanzu. A 400 kaɗan ne babu. Kaga wannan ba fatawa bace sabuwa ma. To bari mu ji abin da ya ce a ciki. Sai ke cewa fa'ammal wasilatu, amma kalmar wasila a nan, wal mustausalatu, da kalmar mustausala, ya ce fafihi ta'awilani mashahurani, a nan akwai tawili guda biyu shahararru. Ya ce al'awwalu, na farko, innaha alwasilatu ɗin nan ita ce allati tasilu bainar rijali wan nisa'i lil fahisha, wanda take haɗa mata da maza su yi alfasha. Yanzu me yake nufi a wannan? Me bambancin maganar da ya faɗa da maganar da na faɗa? Akwai bambanci? Saboda haka ƙultu, sai shi Almawardi ya ce, wa haza ta'awilu, wannan fassarar, a ƙarabu lissawabi, ita ce tafi daidai, tafi kusanci da abin da annabi ke nufi. Abin da Shek Mawardi ya faɗa kenan. Wannan malami ne na mazhabar Shafi'iyya. In ya duba a cikin Ɗabaqatul Kubra, a cikin Ajjarh wa Ta'dil, a cikin littafai daban-daban na malamai faƙihai na farko, to Mawardi yana ciki. Az-Zahabi ya kawo shi, malamai daban-daban sun kawo shi, Ibn Kasir ya kawo shi da sauran ire-iren su dai. Saboda haka ba malami ba ne majahuli. A yanzu a zamaninmu akwai malaman sunna da suke da wannan ra'ayi. Ba zan kawo Sheikh Yusuf Al-Qaradawi ba domin ya rasu, Allah ya mushi rahama. Amma akwai Sheikh Yasir Muhammad Salmi, yana nan malami ne a jami'ar garin Alkahira, Cairo University. Profesa ne, kuma matsayin shi kenan akan wannan hadisin. In mutum ya duba ko a intanet ne, na san insha Allah zai iya samun fatawoyin shi. Shine Dean na Faculty of Law na Jami'atul Qahira a 2021-22. Ban san ko yanzu ko shi ba ne ko ba shi ba ne. Wannan zuwan da na ban je na neme shi ba. Saboda haka wannan a ɓangaren Ahlus sunna kenan. An gane Hausa na? To abin da yasa ba zan tsaya a nan ba, saboda ina son inda ya faɗi cewa babu a mazahabar Shi'a ɗin, to zan kawo mishi a mazahabar Shi'an ya san cewa shukuran lillahi la faharan, Allah ya sani ba muna alfahari ba ne, amma yanda muka karanci ɓangaren sunna haka muka karanci ɓangaren Shi'a. Kuma inda na taso a Tudun Wada, a ƙwaryar Tudun Wada a Zaria, in nan kaɗai na so ne karatu, zan kai har in zama profesa ko a boko Ko a na addini, ba tare da na tsallaka ba. Duk malaman da muke nema akwai su. In kana magana Izala ne, a malaman Izala a yanzu, Sheikh Sani Gumi, Malam Sha'aibu na'ibin masallacin kenan, Malam Husaini marigayi, Allah ya ji kanshi, Malam Ismaila na kusa da gidansu Malam Ali can kusa layin Mora. Waɗannan guda huɗu ba malamin izalan da ba zai zauna a gaban su ya karatu ba. Duk rayuwar malamin izala kowaye zai zauna a gaban su ya karatu ne, karatu a gurin su, alhamdulillah. In kana magana Alƙur'ani ne, a musabakan Alƙur'ani duk inda ka faɗi cewa Sheikh Ja'far Mora, an san shi. A ƙa'ida na musabaka na zamani, malami na ne. Sheikh Ɗayar Babarbare malami na ne. Iri su ga sunan. In ko mun dawo gida ɓangaren ɗariƙa, tun daga kan Malam Sa'adu ɗan gidan Liman Alu, zuwa su Malam Garba Mai Labudda, ka gangaro zuwa Shehu Muhammadu Habib, ka zo zuwa ɗaliban shi irin su Shehu Muhammadu Tukur, limamin Kabin Argungu, ka tafi ka tafi, ga sunan ga ba za su ƙirgu ba, waɗanda duk malamanmu ne, alhamdulillahi, mun yi karatu a gurinsu ko mun samu albarkarsu. In ko boko ne, in ka ce ABU, ai ka gama ko? To ga Federal University of Education a Zaria, a da tana ATC, muna yara ta zama FC, yanzu ta zama FUE, ga kuma ABU gaba ɗaya. Kaga kenan in ba ma mun fita ba, a nan ma za mu iya karatunmu. Madalla. Abin da ya sa kuma ila yau nake kawo hujja, saboda shi a ƙa'ida na ilimi dole sai kana da madogara. Akwai malami na Sheikh Muhammad Yusufi Algarawi, shi wancan littafin na sama, Mausu'atu Tarihil Islami. Balaraban Iran ne, ma'ana mutumin Junubul Iran, murin Khuzestan. Balarabe ne dan Iran. Ya iya larabcin, ya rubuta littafai na larabci, ya haddace su Munjid ne, su Lisanul Arab ne, Tajil Arus, duk waɗannan. Amma duk da haka in ya kawo kalma sai ya dogara da wani malami, saboda abin da aka koya mana kenan. Akwai Ayatollah Ali Alkaurani wanda ya rubuta Asar Zuhur, ya yi Jawahir Tarihi, ga can mujalladi 10 wani abu, ya yi littafai daban-daban. Shi ya yi Mufradat ɗin nan na Ragib al-Asfahani, ya yi sharhi wanda kuna da shi, Malam Wadu. Yawwa, to duka in ya kawo, balarabe ne dan Labanan, amma sai ya dogara da fatawar wani malami. To saboda haka shi ya sanya za mu kawo wannan ba don wani abu ba. An gane Hausa? A cikin littafin Wasa'ilu Shi'a, wanda yake gashi Wasa'ilu Shi'a ɗin nan, yana daga cikin littafai na Shi'a. Wannan gashi shi na fito da shi, da yake mujalladi shi bai wuce 20 ba. Wancan ma dai na shi Mawardi guda 10 wani abu ne nake gani. To amma dai kawai na ga gwamma ne bayani akai ya fi sauƙi akan na ɗauki wannan ɗin ko. To idan ka duba a cikin wannan Alwasa'ilu Shi'a, a cikin mujalladi na 12, babi na 19, hadisi na 7 da na 3, hadisi na 3 da na 7 a babi na 19 a cikin mujalladi na 12, ga abin da yake cewa: babu annahu la ba'asa bi kasbil mashidatu kuma amala wa tahrimi tadlisaha. Babin da zai yi mana bayani akan haramcin cewa babu laifi kai akan idan almashida, kowa san mashad na gashi ko, in an ja babu laifi akai, babu kaza, babu kaza. To hadisin da ya kawo shine zan karanta yanzu. Yake shine hadisi na 22,173. Shi wanda ya rubuta wannan littafi, na manta ban yi magana ba, shine Ayatollah Al-Hurrul Amuli, wanda yake malami ne sananne. Bayan Wasa'ilu Shi'a yayi Ziyadatul Jawahiri, kaman yanda Shu'abul Fatih yayi Jawahirur Rasail, da ya ƙare kuma sai ya ƙara kawo Ziyadatul Jawahirur Rasail. To shi ma haka yi. Bayan jawahir, bayan wannan Alwasa'il akwai kuma ɗaya littafin. To a cikin wannan Alwasa'il ɗin ga hadisin da ya kawo, bari na karanta. Ya ce wa an Muhammad bin Yahaya an Muhammad bin Husain an Abdurrahman bin Abi Hashim an Salim bin Mukram an Sa'ad al-Iskafi qala su'ila Abu Ja'far alaihi salam. An tambayi Imam Abu Ja'far, amincin Allah su tabbata a gare shi, qala ya ce ballagna anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mun sami ittisalin magana zuwa ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, la'anal wasilatu wal musala, Allah ya tsine ma mai sadarwa da wadda take sadarwa. Faƙala, sai ya ce, inna ma hunalika, anan, inna ma lu'ina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama alwasila, Allah ya tsine wa mai sadarwa. Wahiya, Imam Abu Ja'far Sadiq, ba kawai malami bane wannan, imami ne yake faɗin wannan, yake cewa alwasila, ita alwasila, allati tazni fi shababiha, wanda a ƙuruciyarta ba ta da sana'a sai karuwanci. Falan ma kaburat, lokacin da ta girma, ƙaratin nisa ilar rijali, sai tana jagorantar mata zuwa ga maza. Me ake nufi? Me bambanci da magana na? Sai ya ce fatilkal wasila, wannan ita ce wasila ɗin, wal musala, ita ce ma duka musala ɗin. To saboda haka, in dai gaskiya yake so, ya kamata ya san cewa ba ma faɗin abu haka nan kawai sai muna da hujja. Amma abin da zan ce mai na ƙarshe, maganar Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam da Allah yake cewa ƙala ya Nuhun innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayra salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'izuka an takuna minal jahilin. Alga wata malam, ina maka wa'azi, inni a'izuka an takuna minal jahilin, ka ringa magana akan abin da ka sani ba abin da baka sani ba. Kakka gami ilimi ba a mai haka. Kuma muna nan a matsayin mu na musulmi, ba za mu canza ba, ba za mu taɓa cewa wai mu ɓangare kaza muke ba. Duk inda gaskiya ta zo, muka ji ta, muka ganta, muka fahimce ta, za mu bi ta. Abinda Annabi Yusuf ya koya mana shine rabbi qad ataitani minal mulk wa allamtani min ta'wil al ahadisi fadiras samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni. To nan muka tsaya, sai mu ci gaba da karatunmu. Za mu tashi akan harfin lamu ko? Harfin lamu ɗin nan shine harfin lam alif kenan ko? Shine ake ce mai lanjaye ko, Malamuru? To wannan babi da za mu shiga, gashi mun ci wurin minti kusan 20 da wani abu, amma dai haka nan za mu lallaba ko ba mu karatun da yawa ba dai, tun da jibi ma dora ko, saboda wannan magana tana da muhimmanci ne. To malam yake cewa iza adda zulfadilil fada'ili wastaqsa. Iza, idan, adda zulfadli, aka kirge ko kuma aka ƙirga ma'abota falala, wastaqsa, aka ce ana son a yi ɗaya bayan ɗaya, shine bature ke cewa one by one. Iza adda, in aka ƙirga, zulfadli, ma'abota falala, alfada'il, aka ƙirga falalolinsu, wasta ƙasa, aka ce ana so a yi ɗaya bayan ɗaya, to kakka ce za ka ma annabi haka, domin shi ba za ka iya ƙirga falalolin annabi ba ɗaya bayan ɗaya. Fa inna fadlu rasulullahi laysa lahu haddun fa yu'rabu anha nadiqun bi fami. Saboda haka malai yake cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba za a yi haka akan shi ba. Sanin darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wanda ya isa ya ƙirga su, balle ce daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. An gane Hausan? Wa kana lahu ilmun, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da ilimi, yuballighuhul aqsa, wannan ilimin ya riga ya isar da annabi mafi nisan ilimi. Inda ilimi ya ƙare, to shi ilimin annabi daga nan ya fara. Saboda haka ba za ka iya ƙirga falalolin annabi ba, ba za ka iya ƙirga ilimin mukan annabi ba. Shine malam yake cewa a nan, ma'ana shi annabi a kowane ɓangare Allah ya ba shi ilimin da baka isa ka ƙirga falalolin da Allah ya mishi na ilimi ko na wani abu ba. In a yaƙi ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya fara tsarin yaƙin da ba a taɓa yi ba, shine akwai reserve. Da a yaƙi akan zo gaba ɗaya ne a ta yi. Manzon Allah shi ya fara a yaƙin Uhud, ya ware wasu ya ce ku ku tsaya a nan, ko kun ga ana mana ruwan masu ka ku sako, saboda su ya zamanto reserve ne. Manzon Allah shi ya fara ware 'yan ƙasa, wanda mu a nan Zazzau muna ma da sarauta da ake kiranta sarkin yara, wanda an tafi yaƙi shi zai jagorance. Kaka ji an ce sarkin yara, ka ɗauka wasu alamin su yara ake nufi. A ana nufin sarkin 'yan ƙasa wanda ba a kan dawakai ba, suna ƙasa. To suna da kwamandan su, Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara sawa a wannan lokacin, kamar yadda aka ce, shine Miqdad bin Aswad ko? Shi ya fara nadawa ya zamanto kwamandan yan ƙasa. Shi ya sanya kamar mu a nan Zazzau akwai sarkin yaƙi, akwai magayaki, duka sarautu ne daban-daban, kuma kowanne da ɓangaren da yake riƙewa. Manzan Allah kuma in ka koma ɓangaren ilimi, shine ya fara ba da ilimi kashi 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 kashi. In za a ba da ilimi na farko, kowa ka ba shi ilimi gwargwadon yadda zai iya ɗauka. Akwai ilimin da an faɗa ba zai iya ɗauka ba ko? Shi sa annabi ya ce masa yana aliya aliyin kallimin nasa bima ya fahimu, kawo mutane magana da abin da za su fahimta. Sannan yake ce ma Abu Zarri wani lokaci, Abu Zarri ya zo ce manzon Allah, ya Rasulullahi, in ne sujada ina hango mata ta sara, in na ɗaga kaina sama ina hango ƙasan al'arshi. Sai ce wannan baiwa ce da Allah ya baka, iktum hali nafsika haza min fadli rabbika. Yace ɓoye maranka, wannan daga falalar Ubangiji ne. To saboda haka ga manzon Allah ya nuna mana ilimi yana da mataki mataki. Da ya zo kan wurin Nana Aisha me ya ce? Huzu nisfi dinakum min hazil humaira ko? In kuna son ku ɗauki rabin ilimi na addini, me rabin ilimi na addini? Ai shine abin da ya shafi tsafta, abin da ya shafi tsarki, abin da ya shafi kaza. Saboda ita matar shi ce, ta san yanda yake zama da tsarki, ta san wanda yake sake alwala, ta san kaza, ta san kaza. In ka zo magana tattalin arziki, manzon Allah shi ya fi kowa, shi ya kawo ma yake cewa al-iktisadu nisful ma'ishati, tattalin arziki shine rabin ilimi na rayuwa, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka zo maganar lafiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya kawo da lafiya na jiki. Nana Aisha da Saida Fatima dukkan su rawaita hadisi kusan shigen iri ɗaya, cewa in manzon Allah ya ci abinci bai kwantawa bacci sai ya yi nafila raka'a 13 ko 11. Kaga kenan ana nuna maka in ka ci abinci kada da ka ci ka kwanta, ka dan motsa jikinka. Kuma yanzu gashi likitoci kullum faɗan da suke kenan ko, kakka ci abinci ka kwanta, in ka ci ka kwanta yana haifar da ciwon siga, yana haifar da kaza, yana haifar da kaza. Psychologically kuma annabi ne ya ƙara faɗaɗa wannan ilimin, shi ya kawo shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine yake cewa iza zurtumul marida fashajji'uhu ko, in kun zo ziyaran mara lafiya ku karfafe shi, kada ku zo gaida mara lafiya ku zo ku gan shi ku ce a'a wane Allahu akbar, haka Allah kuma ya mai da kai, kaga ka karya mutum kenan. Yawa in ka zo ka gani sai ka ce wane ashe jiki da ake ta gaya mun ma ashe ka samu sauƙi, ai ni na ganka jiki yayi kyau yayi sauƙi, to ka bashi psychological courage kenan. To saboda haka manzon Allah ya koya mana wannan. Saboda haka manzon Allah ya koya mana akan abu na security da ba sa son yawan magana. Ana dan son sai ga yan security ba su cika son magana ba, sai dai ke magana su ce to abu haka ne, ba za su ce maka wani abu ba. To annabi ya ce mana man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. To ga duk manzon Allah shi ya koya mana wannan sallallahu alaihi wa sallama. Mala ya ce unadi, ina kiran ku, warabbi kuma ina rantsuwa da Allah, jalla ya qaumi an asa an yi usa annabi ya saba ma Allah, jalla ya wuce wannan, ya qaumi ya ku mutane na, annabi ya wuce saba ma Allah. Duk inda ka ji an faɗi wani abu an ce maka annabi sallallahu alaihi wasallama yayi na saban Allah ko na rashin tausayi ko na rashin ilimi ko na rashin gwaninta ko na rashin hikima, to ba annabi ba ne. So da haka manzon Allah ya wuce wannan sallallahu alaihi wasallama. Malam ya ce li Ahmadu fadlun, wallahi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana da falala la ya addu wa la yuhsa, ba za a iya ƙirga ta ba, ba za a iya bambance ta ba. Idan aka ce la ya addu wa la yuhsa, ba za a ce ba za a iya kirgawa ba za a iya kididdigawa ba, sai a ce kirgawa da bambancewa. Saboda haka shi falalolin nashi sun taru ne suna da yawa. Barahinuhu la tanqadi wa hibatuhu, kyaututtuka annabi da hujjoji da Allah ya ba annabi ba ta karewa sallallahu alaihi wasallama. Malam ya ce wa man za ya addul qadr aw yusur ramla, wa man za, wani mahaukaci kake ganin zaka samu ya uddul qadra, wanda zai tsaya ya ce ana ruwan sama bari ya ƙirga yawan ruwan saman nan, wa zaka samu ya ce zai iya haka? In ma ka samun zai iya? Ba zai iya ba. Wannan akan manzan Allah kenan. Aw yusurar ramla, ko kuma wane ne zai iya zuwa bakin rafi ya ce zai ƙirga yashi a bakin teku? Akwai wanda zai iya? To inda ka san ba za a iya ba haka nan har yanzu hakki yanzu Malam Mudu Babu wanda yake iya gane yawan ɗigon ruwan sama, sai dai a gane maka cewa bana za a yi ruwa, ana sa ran za a yi ruwa ganga ko kuma lita miliyan kaza. Amma yawan ruwa a wannan kuma Allah ya ba mu kanshi sani subhanahu wataala. To shine malai yake cewa la in kana Musa, in ya zama da cewa Annabi Musa alaihi salatu wasalamu tisa ayatin, Allah ya ba Annabi Musa ayoyi guda tara kattala wanda an karanta su alqur'ani ko mun san waɗannan ayoyin guda tara. Walaqad ahazna ala fir'auna bisinina ko su ne guda tara zaka samu a ayoyi bibbiyu guda bibbiyu sai guda biyar a wuri ɗaya. Walaqad haqiqa ahazna ala fir'auna mai riƙe ala fir'auna bisinina, da shekaru na kunci akai fari. Wannan sun saba ma Annabi Musa, Allah ya sa aka yi fari ko za su dawo. Kaga na farko kenan. Sannan wani asin minas samara ce, sai kuma Allah ya jarabce su ‘ya'yan itatuwa a shekarar da amfanin gona ya zama kaɗan. Masara na yin goyo bakwai takwas, sai ta goyo ɗaya, shi ma cibiri cibiri. Allah ya jarabce su da wannan. Aya na biyu kenan. Sai aya na uku, a fa'arsana alaihim dufana. Allah ya jarabce su da dufana, shine aka yi ambaliyar ruwa. Gashi an yi fari ba ruwa sosai, gashi an yi shuka amfani ba yawa, kama a cire amfani kuma sai ruwa ya zo ya malala gona ya ɓata masara. Kaga na uku kenan ko? A wal jarada, da fari. Bayan an yi ruwan aka ce to shikenan, tunda an yi ambaliyar ruwa mu je mu cire haka, fari kuma suka zo suka cinye. Kaga an samu na huɗu kenan ko? Wal qummala, eh haka ne ko? Wal jarada su ne fari ko? Sai wal qummala, yawa su ne wanda kowa da irin fasarar da yake, amma dai kawai a taƙaice kana iya cewa ko kwarkwata ko kuma ko duk irin waɗannan suna cikin waɗannan ƙwarin wanda suke makalewa a jikin mutane. Duk wani parasite ana kiran shi da irin wannan kummal ɗin. Wadda faɗa da kwaɗi suka yawa, ka zo ka ɗebo ruwa zaka sha, kawai sai ka kwaɗo a cikin ma haka da ido, kaga ba magana shan ruwa kenan. Yawa, to ka samu kwaɗo a cikin kofin ruwa kuma kaga magana ta ɓaci. To wadda faɗi a kenan. Waddama, sannan kuma bayan an yi wannan duk da haka fa Yahuda suka ki dawowa. Sai Allah kuma in ka ɗebo ruwa, gashi ruwa ne mai kyau a kofi, kana sawa zaka sha sai ya zama jini. Duk da haka ba su dawo ba. Wannan na nau kenan aka faɗa? Kaga na bakwai kenan ko? A bisinina na ƙasin minal samarati ko dufana aljarada, haka ne? A alƙummala, addafadi, alƙummala ko addafadi kwaɗi kenan ko? Sai addama shine na bakwai. Sai kuma guda biyu su ne suke waccan ayar a wa ma tilka bi yaminika ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha wa hushi biha ala ganimi wa liya fiha ma'arib ukhra. To saboda haka da ya gaya ma Allah me a hannunka wannan, Allah ya tambaye shi, ce aya Ubangiji sanda ta ce, ina kiwo, ina kaza, ina kaza, ina kaza. Shikenan. Qala alqiha ya Musa, sai aka ce jefar da ita. Fa alqaha fa iza hiya hayyatun tas'a, qala huzha wa la tahab sanu'idu hasirata alula. To aya ta takwas kenan, ita ce wannan sandar ta Annabi Musa. Akwai asararu da yawa suna nan ana kiransa da suna asa Musa, watan wannan sandar ta Annabi Musa. Nawa kenan? Takwas ko? Sai na tara, wa dumiya daka ilaja naka taruju bayda'a min gairi suna ayatan uhura. Ka sa hannunka a hammatarka, kana fitowa zai yi haske kamar rana, amma ba zai ringa cutarwa ba. Wannan shine ayoyi guda tara da Allah ya ba Annabi Musa alaihi salatu wasalam. To malai cewa Isa, shi kuma Annabi Isa salasan Allah ya bashi ayoyi guda uku mus'ata tun lokacin da ya zo wurin annasa mutane mursala yana matsayin annabi. Allah ya bashi ayoyi guda uku. Ayoyin da aka ba Annabi Isa, Allah ya bashi ikon ya raya, Allah ya bashi ikon ba abin ya raya abin da babu. An gane? Allah ya bashi ikon kuma wanda ya mutu ya tada shi. Allah ya bashi ikon ya warkar da cututtuka. Haka ne? Wasu suka ce a'a, ai da rayawa da tada rayaye duk ɗaya ne. Warkar da cututtuka shine na biyu. Na uku shine ba da labarin abin da yake bai gani ba ko baya gurin. To shine in ka duba inni halaka lakum min at-tin ka haɗa ta irfa fi fa yakun ɗairan bi iznillah. Ina kwaba ƙasa na yi ta kaman tsuntsu, sai na hura iska sai ta zamanto tsuntsu ta miƙe ta sama da izinin Allah. Ɗaya kenan ko? Sannan wa ubriwal akama wal abrasa, kaga yana warkar da makafi da kutare da sauransu, shi ma bi iznillah. Aya na biyu kenan ko? Sannan uhil mauta, yana rayar da matattu.
Kaga uku kenan wanda suka ce wannan ne uku. Wasu kuma suka ce a'a, da akhluqu lakum min ad-dini ka hay'ati ɗairi da wannan uhyil mauta duk abu ɗaya ne. Saboda haka wannan na rayar da matattu da kwaɓa ƙasa ta zama tsuntsu da abu ɗaya ne. Warkar da cututtuka na biyu. Wanne ne na uku? Shine suka ce inda unabbi'ukum bima ta'kuluna ma tadakhiruna fi buyutikum. Yawa, ina zan kuma ba ku labarin abin da kuka ci. In ka zo kawai ka shiga gida ka ci abinci, in ka fito Annabi Isa, amincin Allah sabata gare shi, ya kalle ka zai ce da kaza da kaza ka ci. Ruwa kofi 3 ka sha, kofi 2, kofi 1, da zobo ka sha, da mirinda ka sha. Ka ko ga inda yanzu, astaghfirullah, zamanin Annabi Isa ne ka kalli cikin Yahaya, Allah kaɗai ya san abin da zaka gani. Ciye-ciyen ne da suke da nashi da na Alamin yanzu ka duba, ai Allah kaɗai ya san abin da zaka gani a ciki. To wannan shine abu guda uku. To shi waɗannan duk abin da Allah ya ba sauran annabawa, to Allah ya ba al'ummar manzan Allah da yawa. Wannan na gaibu ɗin sai yake tuna min da Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, mahaifiyarsu, kakarsu kai, wadda ta haifi babu su kenan, ‘ya'yanta mata take haihuwa. Sai Sarkin Ilori mijinta, wataran mata kullum abokan zamanta da kwarakwaren gidan su ta mata habaici, lallai ana nan dai ana ta wahala, ana ta haihuwan mata, ana kaza, ana kasan irin mata suna ta jefan mata da magana, abin ya mata yawa. Ranar sai ta je ta samu Sarkin Ilori, ta ce, "Ran sarki ɗaya, na zo kaman addu'a, Allah ya bani ɗa namiji ni ma." Sai Sarkin Ilori ya yi shiru, sai ya kalle ta, ce, "Ake haifa ɗa namiji." Ta ce, "A ran sarki ɗaya, ka manta ai ban da ɗa namiji." Sai ya ce, "A ga Maryam." Ita ce mahaifiyarsa Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da Sarkin Bichi Alhaji Nasiru Ado Bayero. Ta ce, "A ran sarki daɗe, Maryam namiji ce." Sai ya ce, "Ai za ta haifi sarakuna, za ta haifi sarakuna, eh, za ta haifi sarakuna, za ta gani da idanta ta haifi sarakuna. Ai wannan su da suke ganin sun haifi mazan ba su haifi sarki ba. Ke kuma da kike ganin baki haifi namijin ba, to zuri'arki akwai sarakai." Shikenan, ta yi godiya ta shi tafi. To kaga kuma abin da Allah ya yi. Ga Sarkin Kano Aminu Ado Bayero, Alhaji Aminu Ado Bayero ya zo zama Sarkin Kano, ga Sarkin Bichi Alhaji Nasiru Ado Bayero. Kuma duk wannan hayaniyar da ake yi, in an gama, in ba Aminu a kujerar masarautar Kano, to ka tabbaci hakikan Alhaji Nasiru Ado Bayero ne zai zo zama Sarkin Kano. Eh, a gidan ma Sarkin Kano Ado Bayero sai 'ya'yanta sun gama sannan saura su biyo baya. Akwai wasu amma sai nata sun gama. To kaga wannan firasa kenan. Eh, akwai waɗanda Allah ke haska musu abu su gani. Allah ya datar da mu. To mala yake cewa li Ahmadu alafun bihal bashar tuhu, haka ne ko tubala. Li Ahmadu, shi manzon Allah Ahmadu sallallahu alaihi wasallama, alafun yana da baiwa da mu'jiza dubbai, bihal basharu dukkan ma halitta ga baki ɗaya, tala za su ta bayyana, su ta faɗa, su ta faɗa, ba za su ƙare ba. Tutala yuzharu kenan, ma'ana tana bayyana kullun, ƙara bayyana ake. Akwai ranan da zaka waye gari baka ji wani sabon bayani na wata mu'jiza na annabi ba, sai dai baka buɗe littafi kai karatu ba. Amma in dai ka buɗe kai karatu, sai ka ga wani sabon abu ya zo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Li azami rusulillahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da ba li azami rusulillahi shine mafi girman manzannin Allah. So saboda haka baiwar da Allah ya yi ma mafi girma a cikin manzanninsa ƙadaran, Allah ya ba annabi baiwa mafi ƙadari, mafi girma, haƙƙa ƙadari kenan. Wa manzila, kuma Allah ya ba shi wani mazauni, matabbata, wani matsayi wanda babu irin shi a cikin annabawa. Wa awfahumu izzan wa alalahum fadala. Wa awfahumu, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama awfahumu izzan shine yafi sauran annabawa ga baki ɗaya cikar izza. In dai izza ce, to manzon Allah shi yafi sauran annaba cikar izza gaba ɗaya. An gane Hausan? Sannan kuma alahum fadala, sannan kuma shine manzon Allah wa alahumu fadala, shi ya fi su falala da fifiko da ɗaukaka. Allah ya ba shi fiye da yanda ya ba dukkan sauran annabawa. Duk da yake ya wasu sai su ga cewa ai annaba da ɗaya ne, Allah ya faɗa ko ya ce tilka rusul faddalna ba'duhum. To kaga magana ta ƙare, ce manzanni ma na fifita wasu akan wasu. Harun Allah ya ce minhum man kallama Allah, akwai wanda ya magana da shi, wanda Allah ya yi magana da shi, wa kallama Allah Musa takalima, ai ya fi waɗanda kuma Allah bai magana da su ba. An gane Hausa?
To wa asdaqahum qawlan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa asdaqihim qawla shine wanda ya fi su gaskiyar zance. Ba wai ana nufin annaba na ƙarya ba, a gaskiyan zance a nan Alƙur'ani shine gaskiyar da ta zo sabita tana nan har yanzu. An gane Hausan? Ƙaulan a gurin furuci, wa fi'ilan da gurin aiki, war a fatan da gurin tausayi, duk Allah ta tara mu manzon Allah wannan fiye da na sauran annabawa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma antum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahimun, sallallahu alaihi wasallama. Wa sanihim amran, manzon Allah shi yafi annabawa kyan al'amari, duk wani umarni to shi yafi kyan al'amari sallallahu alaihi wasallama. Wa nahyan, sannan manzon Allah duk abin da kaga ya hana to shi ya hana mu yi duk wani abu da zai fi cutar da mu. Waɗur fatan, sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hanyar annabi wanda ya nuna mana ita ce tafi daidai fiye da na sauran annabawa da suka wuce gabaki ɗaya. Duk da yake addini ɗaya ne musulunci, amma dai hanyar da manzon Allah ya dora miki ce mafi sauƙi. Malai ce abdalihim ziyan, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yafi dukkan annabawa kyan ado. Wa ahalan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine yafi annabawa iyali wanda babu kamar su, dangi da iyali da zuri'a gaba ɗaya. Wa firqatan, hakanan jama'ar annabi ko kuma rundunar annabi ita fi kowace rundunar kowane annabi. Li ajmali halqillahi, malai ce a taƙaice dai, li ajmali halqillahi, ga wanda ya fi kyau a halittar Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kenan, hulqan to shi yafi kowa kyan hali, wa hilqatan shi yafi kowa kyan siffa. Faqan nabiyina fi hulqin wa fi khalaqin wa lam yadanu fi ilimin wa fi ƙaramin. Haka ne ko? Tara kulluhu nuran, shi annabi gabaki ɗayan shi haske ne. Izja awwalla, duk lokacin da annabi ya zo ko ya juya baya, to shi komai na annabi haske ne gabaki ɗaya sallallahu alaihi wasallama. Kwanakin baya na ga an ta maganganu akan cewa manzan Allah haske ne, a ba haske ba ne. Ana ta kawo hadisai, ana ta kawo maganganu, na ce Allahu akbar, ga abu alƙur'ani a fili amma a tsaya a kasa ganowa. Ai manzan Allah haske ne, cikakken haske sallallahu alaihi wasallama, cikakken haske ne. Allah maɗaukakin sarki ce ya ahlal kitabi cikin suratul Ma'ida aya ta 15, ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, qad ja'akum rasuluna yubayyin lakum kaseeran mimma kuntum tufuna. Manzan mu ya zo yana bayyana muku abubuwa da yawa da kuka kasance kuna ɓoyewa. Ana magana da Yahudawa ne, suna ɓoye abubuwa da yawa, suna ƙin bayyana wa mutane. To sai Allah ya ce ga manzanmu ya zo yana bayyana muku abubuwa da yawa wanda kuke ɓoye wa mutane. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun. Qad ja'akum minallahi nurun. Waye nurun din? Annabi ne. Waye zo da kitabun din? Ba annabin ba ne? To qad ja'akum minallahi nurun, haske ya zo muku daga gurin Allah, wa kitabun da littafi, mubinin mai bayani dalla dalla, shine Alqur'ani. An gana Hausa? Idan ka duba cikin suratul Ahzab, Ahzab ne ko? Eh, Ahzab, inda Allah madaukakin sarki yake cewa wadayin ilallahi bi zinihi wa sirajan, kaga sirajan haske ne shi ma, muniran mai tarwatsewa ya cika ko ina. Saboda haka manzon Allah haske ne. An gane Hausa ai. Akwai wani tarihi da yawan magabata zaka ji suna faɗa. Lokacin da sarkin Zazzau Malam Jafaru, in an haifi 'ya'yan shi suna rasuwa, an haifi 'ya'ya suna rasuwa, to sai aka haifi madakin Zazzau na yanzu. Shine sai wani ya ce mishi, to ran sarki ɗin, shawarar da zan bayar, wannan a sa mishi suna Munir, mai haske, Allah zai riƙe shi in Allah yadda, muna tayammuni da haka, kuma Allah zai sa ya samu farin jini fiye ma da kai wanda ka samu. To kuma kaga Allah ya haskaka shi, ya sa a duniya ya shahara kusan ko ina an ji sunansa. To saboda haka mu a fahimtar mu manzan Allah haske ne. An gana Hausa? Manzan Allah haske ne. Kuma sannan a tafsirai da yawa, musamman tafsirai na ɓangaren Ahlul Baiti, ana fassara wannan ayar was sama'i wa tariq, a tariq din, a tariqun billayl, mai zuwa da daddare. To manzan Allah yakan bayyanar wa mala'iku da daddare. Wa ma adraka ma tariq, ya rasulullahi, wane ne ya baka labari ko me ya sanar da kai game da tariq? Annajamus saqib, wani tauraro ne ratayayye. To wannan tauraron manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. An gane Hausa? Shi ya sanya ma akwai mutane da suna Tariq ko?
Akwai ƙanina a Tudun Wada, a gidan baban Alhaji Idris, Allah ya mishi rahama. Yawa, akwai su da yawa za ga sunaye Tariq, ai manzan Allah ne wannan Tariq ne. Saboda haka shi ya sanya ma mu Shehu Tijjani ya nuna mana in mun zo zami wazifa sai mun yi Jawharatul Kamali. Ai a Jawharatul Kamali, Allahumma salli wa sallim ala ainin rahmatin rabbaniyati wal yaqutatil mutahaqiqati ko alhaidati, tuna mun gaba, mutahaqiqati ko alhaidati rabbar kazul wal ma'ani wa nurul akawani al mutakawwanati wa nurul akawani. Shi manzon Allah shine nurul akawani, haske ne na duk wani abin da ya kasance, to manzon Allah hasken shi ne sallallahu alaihi wasallama. Can gaba zaka ji kuma wa nuru kalami alladhi malal bihi, manzon Allah shine haskenka wanda ka cika kowane kusurwa da shi. Allahumma salli wa sallim ala dada al-haqi bil haqi kanzal azami ifadatika minka ilayka ihadatin nuril mudalsami, shi ma manzon Allah ne. Saboda haka manzon Allah haske ne sallallahu alaihi wasallama. Wanda bai gane manzon Allah haske ba ne, to bai fahimci alƙur'anin ba da kuma abubuwan da alƙur'anin ya kunsa. Shi yasa Shata, kaga Allah ya mishi baiwa da yawa. Wato shi ba Shata yana daga cikin mawaki ne, amma baiwar da Allah ya masa, wallahi ɗaiɗaikun mutane ne za su iya tsayawa su nazu. An yi mawaƙa da yawa zamanin shi. Wa za ka kawo wanda ya ma manzan Allah waƙa, mawaƙa irinsu? Wa za ka kawo? Amma shi ka ga yawa annabi waƙa. Da yau manzan Allah waƙa yake cewa kowa tsaya zuciya guda a guri nasa annabi Muhammadu baya taɓewa a duniya, baya taɓewa a lahira. Ya ce kai mu dai tsaya ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. In dai ka tsaya gurin annabi, to shikenan, magana ta ka riga ka sami nasara. Kowane lokaci ya ce roƙon da nake a gurin Allah nan a duniya har can lahira, Allah sa mu ga annabi Muhammadu. Saboda haka sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haske ne, ba wani tantama akai. Ba magana wani hadisi ma balle a ce wai a hadisi sahihi ne ko da ifi ne. Qur'ani ya nuna manzon Allah haske ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa ma huwa, malam ya ce shi manzon Allah ba wani ba ne illa lin nabiyina qudwatun. Mintin mu nawa muna karatu yanzu? Kakkan mu wuce lokacin ne. Wa ma shi manzon Allah ba wani ba ne illa face lin nabiyina, ga annabawa, qudwatun, abun koyi ne. Annabawa manzon Allah ne a gaba, suna koyi da shi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Walillahi mahabubun wa hillun wasifwatun. Walillahi, kuma shi manzon Allah mahabubun, abun san Allah ne, wa hillun, zababban Allah ne badadi, wasifwatun, sannan kuma wankakke ne a gurin Allah. Wasu malamai suka ce a walillahi, ai Allah yana da mahabubun, wanda ya zaɓa yana so a cikin annabawansa, wahillun, akwai badadi, wasifwatun, akwai wankakku. To amma sai aka ba nabiyin lahu bainan nabiyina qudwatun. Shi annabi sai Allah ya ɗauke shi ya bashi matsayi tsakanin annabawa ta wuce ta annabawa ɗin. Li'an wari fi wajhi Adamu jalwatun, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hasken shi sun taru suka cika fuskar annabi Adamu. Shi ya sanya Allah ya umarci mala'iku su ma annabi Adamu sujada, saboda lokacin yana ɗauke da hasken manzon Allah. Wa fi wajhi Hawwa, sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi hasken shi ne cika fuskar Hawwa'u, sanda annabi Adamu ya ɗauki hasken daga jikin shi ya mai da shi jikin Hawwa'u. Hina marrat bihi hamla, lokacin da take tafiya da shi tana ɗauke da cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ma zala yasri fil akabiri. Mu ƙara ko kuma tsaya nan? Dan ina ganin kaman mintin mu nawa muna karatu, muna da ɗan sauran lokaci ko? To shikenan, ina ganin muna iya tsayawa a nan ko insha Allah. Akwai wani abu da na ga ɗazu ya faru a jihar Zamfara, a wani gari a Talatan Mafara, ana kiran gurin da suna Tashar Kuturu da wasu ƙauyuka. Wallahi 'yan bindiga sun je shekaran jiya waccan da shekaran jiya da jiya ma an ce sun je sun kashe mutane, sun saci mutane. Kuma abin takaici, wai ana kallo al'umma ta yi shiru, al'umma ta yi shiru kamar ba wani abu da ke faruwa. Wanda wallahi in dai har za a yi ta ɗan uwanka abu irin wannan, kana gani kana shiru, to kakkai tsammanin zaka kuɓuta. Bayan Allah nan a kashe su, a ƙona dukiyoyinsu, a sace dukiyoyinsu, a kama su a ɗaure, sai an sai da abin da ya ragu a zo an so su. Kuma an maida abin siyasa, an maida abin siyasa. Wai na ji wani yana magana yana cewa wai shi gwamnan Kaduna da aka sace waɗannan mutane na ƙauren, mai sunan gurin nan, na Kwarin Wali ne ko? Da Kurmin Wali.
Yawa, to yana magana akan ai gwamna bai ɗauki matakin da ya kamata ba, kaza kaza. Mutane sukan ban mamaki, sukan yi saurin manta abu tun lokaci bai nisa ba. A nan muna nan gidan aka sace 'yan mata ɗalibai a Greenfield University, har da 'ya'yan makoci na rector ko na aviation, 'ya'yan shi guda biyu. Aka sace 'yan mata da yawa da maza da yawa, aka biya kuɗi, sai da aka biya miliyan 5 5. Daga baya suka ce sai an ƙara miliyan 45 5. Aka biya kuɗin nan lokacin gwamnatin da ta gabata, ba lokacin wannan gwamnan aka yi ba ko? Bayan wannan aka zo aka yi na School of Forestry, an sace ɗalibai da yawa, shi ma sai da gwamnati ta biya kuɗi aka sako su. Ba ma haka ba, shi gwamnan da ya gabata da bakin shi ya fito yana faɗa, yake cewa, "If I have to pay bandit not to kill my people, I will pay them." In dai zan biya kuɗi ga 'yan ta'adda kar su kashe mun mutane ne, to zan biya su kar su kashe mun mutane. Haka ba aka yi wa? Ma kuma yanzu wai shi gwamna yanzu kawai ko mutane suna so su mai da abin siyasa ya zama kaman sakacin shi ne ko wani abu. Me zai iya? Ba shi da 'yan sanda, ba shi da sojoji. Abin da zai iya, ya sai musu motoci, ya sai musu, ya ba su allowance, ya ba su, ya sai musu makamai ta hanyar gwamnati, ya sai musu. Waɗanda suka samu matsaloli a ɗauki nauyin lafiyansu, an yi musu. Kaga yanzu wannan abu ya nuna ƙiri-ƙiri kawai ana so a mai da abin siyasa ne, a mai da abin siyasa. Kuma shi abin da ya faɗa cewa shi ya yadda, shi gwamnan Kaduna, duk wanda aka kama ya yadda sojoji da sauran jami'an tsaro su nemi abin da suke nema ya basu, a an so mutanen da ƙarfi da yaji, amma shi bai yadda a yi sulhu da 'yan ta'adda a basu kuɗi ba don su sako wani. Kuma wani abin da ya kamata kenan. Amma mutane da yawa muna saurin manta abin da ya faru, musamman idan siyasa ta zo. Duk yanda ka kai da kin shi gwamna akan abin da ya shafi sauraron mutane, wallahi dole ka bashi credit cewa yana sauraron mutane. In an gaya mushi abu da ya kamata, yana tsayawa ya evaluating ɗin abin, ya yi abin da zai iya akai. Kuma abin da ya kamata kenan. Mu ajiye magana siyasa a gefe, mu yi mu fuskanci abin da yake gabanmu. Yanzu muka duba Makarfi da ya gwamna 98, mutane da yawa sun manta wasu abubuwa da yawa daga 99 da ya hau zuwa 2007. Sai ga an ɗauko wani ɗan abu ɗan ƙanƙani da wani yayi, ana kwatanta shi da abin da yayi wanda ya fi wannan. Kwanan nan akwai mutane da gwamna ya bayar, Malam Lami, kai da ai kuna ci ko da kuwa wanda Baba Hamisu an so muku a Kaduna. Na ji wata hira da aka yi da Malam Ibrahim Makari, wani jami'in gwamnati, akwai Fadama project da aka yi. Wannan Fadama project din ya anshi kuɗin wani, ya ce zai ba shi riba, ya ɗauko hayan kayan da za a raba wa manoman na ƙarya, ya ɗauko manoman na ƙarya. Aka zo Turawan suka gani, suka yarda, suka ba da kuɗin. Ya ansha kuɗin, ya sassallami mutanen, ya ba su kamar 50,000 50,000 ko 5,000 5,000 ko wani abu, na manta ko nawa ya ba su. Shi yasa kuɗin aljihu ya tafi abin shi. Amma gwamna da ya tashi, wanda ya ce za a raba ma abubuwan da aka ce an raba, ba a raba ba, ba ba mutane ba. Akalla yanzu dai ko ba kowa, Malam Amadu, ko kun isa hujjan cewa ko da menene kun samu a group group an yi wannan. To kuma duk waɗanda suka yi waɗannan, ni wanda na sani, an ba su wannan. To abin da ake nema kenan, ya zama ka saurari mutane, ka taimaki mutane. Mun yi magana akan kuɗin makaranta ya rage, mun yi magana akan kaza ya, to ai adalcin da zaka mushi, wallahi ba abin da za shi a matsayin shi na gwamna zai iya yi akan harkar tsaro da ya wuce abin da yake yi. Sai dai kuma mu ci gaba da addu'a, ita gwamnatin tarayya da sauran manyan arewa, har da shi gwamna a nan, to su san cewa wannan abu da yake faruwa da abin da ake mana, ana yi a arewa ne domin ma'adanai. Shikenan. Wallahi Malam Muhammad, akwai ƙananan hukumomi biyu a jihar Zamfara, wani masanin ma'adanai ke gaya mun, da Maru da Bungudu, su kaɗai ma'adanan su ya isa ya riƙe arewa gaba ɗaya. Haka in ka tsallaka Nijar, in ka je, ma'adanai ne ga sunan. Wurin gefen Bakura ma'adanai ne ga sunan. To amma mun tsaya abin da ya kamata mu tsaya mu yi. Yanzu Nijar, kana wuce Tangaza ta ɓangaren Najeriya ka shiga Nijar, tun daga nan ka tafi za ka je ma'adanai ne. Ka je tun daga Tangaza, ka je su Birnin Konni, ka je har Zutawa.
Ma'adanai ne a kwance a ƙasa, Malam Muhammadu. Shi yasa aka hana mu zaman lafiya saboda waɗannan ma'adanai. Ya kamata manyanmu su kuɓutar da rayukan mutane, su tsaya akan taimakon mutane, kuma su tsaya akan cewa duk wanda za a goyi baya a zaɓen gaba, to ba matsalar da ta dame mu banda matsalar tsaro. Ita ce abu na farko. Sannan mu dawo kan talauci da sauran abubuwa. Wallahi Nijar ba ƙaramin arziki take da shi, Malam Muhammadu. Eh, ba ƙaramin arziki ba. Arziki Nijar take da shi mai yawan gaske. Jihar Zamfara yanzu ana kallon ta jiha matalauciya a Najeriya, amma Allah ita ma ba ƙaramin arziki ba ne. Uranium da ke Nijar zai iya ɗaukan duniya, ya ba wuta duniya, ya ba duniya wuta shekara kusan 100 wani abu, duk duniya. Amma Turawa sun danne mu, ana zaluntar mu, kuma manya sun ƙi su magana a kai. To muna fatan Allah ya farkar da su, Allah kuma ya taimake mu, Allah ya zaunar da mu lafiya. Abinda muka yi daidai a karatunmu, Allah ya ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabi ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wa la tumil ma sabaqana salaki bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka musu rahama, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka datar da mu zuwa tafarkin ka madaidaici, Allah ka ba mu nasarori akan dukkan al'amuranmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.